أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Gyara Kayanka, wanda wannan shine darasinmu na biyar a cikin wannan shiri mai albarka. Kai tsaye muna kawo muku wannan shiri ne daga tashanmu ta YouTube ta Da'awatul Haq. Kuma wanda yake sha'awar bibiyar wannan shafi da kuma karatuttukan da muke ɗorawa yau da kullum, to zai iya shiga cikin wannan ɓangare namu na wannan shafi a YouTube, ya rubuta Da'awatul Haq ya searching. Idan ya searching sai ya subscribing da kuma danna ƙararrawa. Daga nan zai iya share ɗin bidiyon mu zuwa ga groups da kuma sauran al'umma don amfana su. Hikimar hakan shine kuwa idan kai subscribing da danna ƙararrawa, duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, to insha Allah za a sanar da kai cewa wannan tasha ta ɗora sabon bidiyo. Muna fata Allah ya amfanar da mu, kuma wanda suke bibiyan mu muna godiya a gare ku a kullum da kuma fatan alkhairi a gare ku. Masoya na wannan tasha, muna muku fatan alkhairi. Duk wani alkhairi Allah ya haɗa ku da shi a rayuwarku ta duniya da lahira. Kamar yadda muka saba a cikin al'adar wannan shiri, mukan ɗauki wasu kurakurai musamman ɓangaren ibadunmu da muke yi na yau da kullum. To insha Allah ta'ala a yau za mu ɗauki wasu kurakurai da mutane suke yi a wajen alola. Na farko daga ciki, kuskuren da babu ƙara wa juna ilimi a tsakanin malamai, shine misali na farko, furta niyya. Ita niyya kamar yadda kuka sani mahallinta dai shine zuciya, kuma ita niyya ɗin dai tana daga cikin farillai wanda al'amari gaba ɗaya baya inganta sai da ita, kuma baya halatta a furta ta, domin ba a rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗaya daga cikin sahabbai ba cewa ana furta niyya. Ba wani hadisi ingantacce akan hakan, ba wani hadisi wanda yake da ifi akan hakan. Sannan ba a rawaito daga cikin wannan sahabbai guda hudun nan ba, Khulafa'ur Rashidin, ba a rawaito wata magana da take nuna cewa idan mutum zai yi alula sai ya furta niyya, ya ce nawaitu wudu'u kaza. Wannan baya daga cikin abin da aka rawaito. To wannan shi ma yana daga cikin kuskuren fahimtar wasu mutane cewa a furta niyya a lokacin alola. Kamar yadda kuka sani, ita niyya mahallinta zuciya. Allah yana amfani da zuciya ne. Idan ka ƙudurta cewa ga ibada kaza da za ka yi a zuciyarka, shikenan Allah ya sani. Allah yana kallon zukatanku ne. Haka hadisin manzan Allah ya faɗa. Inna Allah ta'ala, lakin sai ce inna Allah yanzuru la yanzuru ila ajsadikum wala ajsamikum. Wancan hadisin. Hakika Allah madaukin sarki baya kallon surorinku, la yanzuru ila suwarikum wala ajsadikum, baya kallon surorinku ko jikinku, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sai dai Allah yana kallon zukatanku ne da ayyukanku. To a bisa wannan niyya, furta niyya a lokacin alola yana daga cikin kuskure. Ba a furta niyya, mahallinta shine a zuciya kawai. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake nuna cewa ita niyya ɗin farilla ce, kuma aiki baya yiwuwa sai da niyya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kowanne ayyuka suna da niyoyinsu, kuma kowa akwai niyyar abin da ya niyyata. Dalilin wani aiki da zai yi, to ya san manufar da yasa zai yi shi. Wannan shine Ibn Taymiyyah, Allah masa rahama, yake cewa niyya tana wajaba wajen tsarki na hadasi, babban tsarki da ƙaramin tsarki, kawar da kari kenan. Sai ya ce kuma wannan yana daga cikin mazhabi na jumhurin malamai.
Baya wajaba a furta wannan niyya ɗin ko da a sirrance, inji Ibn Taymiyyah, da ittifaƙin malamai ɗin nan guda huɗu na mazhaba. Sai dai wasu daga cikin malamai da suka zo daga baya-baya sun wajabta wannan niyya ɗin, amma ya ce wannan yana daga cikin kuskure wanda ya saba wa abin da malamai suka yi ijma'i a kai. Wannan magana ta zo a cikin Ikhtiyaratul Fiqhiyya, wanda ita ce magana Ibn Taymiyyah. To wannan shine kuskure na farko ɓangaren alola. Kuskure na biyu, rashin zikiri a farkon alola da ƙarshen alola. In aka ce zikiri shine bismillah da za a yi a farkon alola da kuma addu'a da ake yi bayan alola. To wannan shi ma yana daga cikin kuskure wanda da yawa daga cikin mutane suna barin wannan zikiri idan za a fara alola. Wani baya bismillah, wani kuma in ya gama alolarsa ba zai yi addu'a ba. Da yawa daga cikin mutane ba sa aiki da wannan sunna, sai dai wanda Allah ya ji kansa. Da yawa daga cikin mutane suna barin wannan al'amari na zikirin Allah kafin alola da bayan alola, tare da abin da yake cikinsa na kwaɗaitarwa da kuma mai lada, amma suna barin wannan al'amari. A rawaito hadisi daga Abi Huraira radiyallahu an yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda ba shi da alola, wala wudu'a liman lam yuzkar smullahi ta'ala alaihi, babu alola ga wanda bai ambaci sunan Allah ba a cikin wannan alola ko kuma a lokacin da zai yi wannan alola. Wannan hadisi hadisi ne hasan wanda Ibn Majah ya fitar da shi da Ahmad da Hakim da Baihaqi duk sun fitar da wannan hadisi. To akan wannan hadisin malamai suka tattauna. A Shaukani Allah ya masa rahama ya tafi akan cewa a cikin littafin Sailul Jawar ya tafi akan cewa wajibi ne a yi bismillah a lokacin alola. Sannan kuma a ɓangaren Atra da Zahariya su ma sun tafi akan cewa wajibi ne yin bismillah a farkon alola, har da Ishaq da ɗaya daga cikin ruwayoyi guda biyun nan na Imamu Ahmad bin Hanbal, shi ma ɗaya daga cikin ruwayarsa ya tafi akan cewa wajibi ne ita bismillah ɗin, duba da wancan hadisin. Sannan Shafi'i Allah ya masa rahama da Hanifa, Imamu Hanifa kenan, da Malik da Rabi'a, su kuma sun tafi akan cewa bismillah sunna ce, yin bismillah sunna ne a alola ba wajibi ba. Saɓanin waɗancan malaman da suka tafi akan su wajibi ne a wajensu, ɓangaren Atra da Zahiriya da Ishaq da ɗaya daga cikin ruwayoyin da aka rawaito daga Ahmad bin Hanbal. To shi kuma Shafi'i da Abu Hanifa da Malik da Rabi'a sai suka tafi akan cewa yin bismillah sunna ne ba wajibi ba. Amma addu'ar da ake yi bayan alola ya tabbata a cikin hadisin Umar radiyallahu an yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ɗaya daga cikinku da zai yi alola kuma ya kyautata alolarsa, bayan ya idar da wannan alolar tasa sannan sai ya faɗi wannan addu'a ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Idan yayi alola yayi wannan addu'a din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce face sai an buɗe masa ƙofofin aljannan nan guda takwas, zai shiga ta wacce so daga cikin su. Wannan hadisi sahihi ne wanda Muslim ya fitar da shi da Abu Awana da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi baki ɗaya. Daga cikin wannan akwai ƙarin addu'ar da ake yi bayan mutum ya yi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya halatta mutum ya ƙara Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin, wanda wannan hadisi shi ma sahihi ne wanda Abu Dawud ya fitar da shi a cikin littafinsa. To wannan shine kuskure na biyu, rashin ambatan Allah a lokacin fara alola da kuma bayan an gama alola. Mun ji maganan malamai, wasu sun tafi akan cewa bismillah wajibi ce, Shi yasa suka kafa hujja da wancan hadisin manzo Allah yake cewa ba alola ga wanda bai ambaci sunan Allah ba a wannan alolar tasa, ita ce bismillah. To sai wasu malaman suka taba kan cewa bismillah nan wajibi ce, wasu kuma suka ce a'a, ba wajibi bace, sunna ce, sai dai mutum yana samun naƙas akan alolar tasa idan bai yi bismillah ba. Ala ayi hal, ya kamata a yi bismillah idan za a fara alola, shine abin da ya fi dacewa. Sai mutum ya ce bismillahi sai ya fara alola, shine tasmiya. Bismillahi ba bismillahi rahmanir rahim ba. In ka ji an ce tasmiya, duk inda ka ji an ce tasmiya, to ana nufin bismillahi, to a nan ake tsayawa. Bangaren cin abinci ma, an ka zo cin abinci zaka ce bismillahi, ba bismillahi rahmanir rahim ba. To yana kuma yana da ka'ida a musulunci, ba a wuce abin da aka umarce ka a musulunci, ba a takaitawa kuma, ka tsaya inda aka umarce ka, kakkazarta, shine tasmiya. Idan zaka fara alwala ka ce bismillahi, in zaka shiga gida bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. In zaka fita daga gida kenan. In zaka shiga kuma bismillahi walajina wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Kaga wannan shine tasmiya. To alola ma ita ma wannan shine zikirin da ake yi na alola idan za a fara alola, da kuma wanda yake zikirin da ake yi bayan an idar da alola. Mun ji maganar malamai shi ma, da kuma hadisin da muka kawo akan cewa wanda yake wannan addu'a ta bayan alola, to insha Allahu in dai ka gama alola kullum kana gama, in ka gama alola kana addu'an nan, to za a ce a ranar alkiyama za a buɗe maka ƙofofin aljanna guda 8 ɗin nan, a ce ka shiga ta wacce ka so, dalilin mai addu'ar da kake bayan alola. To ya al'umma, ya kamata mu dage irin waɗannan abubuwa, mu daina wasa da su, kada mu raina su, kada mu yi sakaci da irin waɗannan abubuwa, mu yi ƙoƙari mu ringa riƙe su. Wannan shine addini da kuma koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuskure na uku, zikiri da ake yi a lokacin da mutum yake aikin alola. Mutum yana tsaka da yin alola, to akwai wasu zikirai da wasu mutane suke yi. To za mu ji maganan malamai. Akan ji da yawa daga cikin mutane suna maimaita wasu addu'o'i da zikirai masu yawa lokacin da suke gabatar da alola. Har ma wasu daga cikin mutane sukan sanya kowace gaba ta alola tana da zikirinta na musamman. Kamar misali, idan mutum ya zo wanke fuska sai ce Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, shine sai ya wanke fuskarsa. Ma'ana wai Allah ka haskaka fuskata ranar da zaka haskaka wasu fuskoki ka bakanta wasu fuskoki. In ya zo wanke hannu kuma sai ya ce Allahumma a'dini kitabi bi yamini, Allah ka bani littafi na da hannun dama na a ranar kiyama, littafin hisabi kenan. To waɗannan abubuwa baki ɗaya ba su tabbata a sunna ba. Abin da yake daidai bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata addu'a ingantacciya ba wacce ake yi a lokacin alola. Nawawi Allah masa rahama ya faɗa a cikin littafin Rawdatul Talibin yake cewa wannan addu'a da ake yi a lokacin da ake gabatar da alola ba ta da asali. Sannan kuma Imamu Shafi'i bai ambaci haka ba da jumhurin malamai. Sannan Shaukani Allah masa rahama yake cewa ya faɗa cikin Sailul Jawar kenan, bai tabbata ba na daga wannan addu'a da ake a lokacin alola, ba wani abu da ya tabbata. Sannan ba a rawaito wani hadisi akan hakan ba, ko kuma abin da aka rawaito akan hakan in ji shi Shaukani hadisi ne wanda yake maudu'i, hadisi ne na ƙarya, ko kuma a cikin isnadin hadisin akwai maƙaryaci wanda yake maturuki, kazzabun maturuk kenan, kazzabun aw maturukun haka yake. A cikin wannan isnadin hadisin akwai wanda yake maƙaryaci ko kuma wanda ake barin hadisinsa ba a karɓa hadisinsa. Wannan shine maganar shi a Shaukani Allah masa rahama yake cewa wannan addu'a da wasu mutane suka kirkira a lokacin da suke gabatar da alolarsu to bai tabbata ba. An rawaito hadisi ne ko dai ya zamto hadisin na ƙarya ne, ko kuma a cikin isnadin hadisin akwai maƙaryaci, ko kuma wanda ake barin hadisinsa ba a karɓi hadisinsa. Ala ayi hal, ya ku jama'a, addini yana da ka'ida.
Addini yana da abin da yake a limit, inda za a ce ka tsaya a waje kaza, kada ka ƙetare waje kaza. To mu yi ƙoƙari ya ku al'umma, irin waɗannan abubuwa da muke tunatar da ku, a yi ƙoƙari a dinga kiyayewa, ana aiki da su, kuma ana ƙoƙarin me yaɗa shi ga al'umma, domin wasu abubuwan za ka yi mamaki. Irin wannan abubuwa da kake ganin wala Allah kai ka san su, idan ka je wani wajen za ga abin da yake ƙarami wani bai san shi ba. Abin tausayi, sai ka yi kuka da idonka akan mai tausaya wasu al'umma halin da suke ciki na jahilci da rashin ilimi. To ta irin waɗannan kafafe za ka taimaka wajen yaɗa addinin musulunci da fito da wasu mutane da tsamo wasu mutane daga cikin duhun jahilci da suke ciki. Duba da me yanzu zamani ne da mutane an waye. Wannan kafafen sadar da zumunci da yaɗa wannan abin da yake na labarai, mutane sun raja a kansu. Kusan mutane 95 cikin 100 duk suna amfani da su, kuma shine kusan abin da mutane suke tare da shi koyaushe. To kaga ashe za mu yi amfani da waɗannan damammaki namu kenan wajen yaɗa addininmu na musulunci da mai taimakon 'yan uwanmu ta tura musu irin waɗannan abubuwa don mu gyara ibadunmu, domin cewa ita sallah tana daga cikin ginshiƙin addini fa ya ku al'umma. Idan sallar ka ta gyaru, to insha Allah duk sauran al'amura na addinin ka za a yi maka afuwa, duba da mai sallar ka ta yi kyau. Amma yanda aka ce wal iyaz billah sallar ka ta bata daidai ba, akwai kurakure, to kuma duk sauran abubuwa za a yi maka fallasa, za a ce duk sauran abubuwa ba za a karɓe su ba tunda sallah ba ta yi kyau ba. To muna fata ya ku al'umma a dage a dinga aika wannan sako zuwa ga al'umma. Ana kawo muku wannan shiri ne kai tsaye daga wannan tasha tamu ta Da'awatul Haq mai albarka. Za a iya bibiyan mu ta hanyar subscribing da danna ƙararrawa a koyaushe. Muna fata al'umma za ku kasance tare da mu koyaushe da kuma ci gaba da bibiyan mu a koyaushe. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya datar da mu, Allah ya shirye mu, Allah ya gyara kurakuranmu na rayuwa baki ɗaya. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ba mu dacewa, dukkanin kurakuranmu Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.